To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kai tambaya, tsare-tsare da matakai da muke a kai yanzu, wasunsu ci gaba ne ga abubuwan da jama'a suka riga suka sani. Abin da kawai muka yi shine mun ƙara ƙarfafa su da kuma zamanantakar da su. Wasunsu kuma sababbi ne fil, wasunsu kuma ƙuduri ne wanda muke gaya ma al'umma cewa za mu yi shi nan gaba. Zan ɗauka taryan-taryan. Abu na farko, ina so in ba da maganar da mutane suka fi sanin mu akanta shine ba da training, watan koya mutane sana'o'i. Tunda muka fara wannan wurin zuwa yanzu, mutanen da muke ganin sun amfana mutum ya kai 100,000, a yawancin su 'yan jihar Katsina. To, yawancin mutanen 100,000 sun amfana kan education, watan ilimi, da kuma sana'o'i. Fannin sana'o'i, abinda muke koyarwa kamar yadda muka sani a can baya shine muna koya girke-girke, muna koya aikin tela da kuma design da kuma duk wani abu fashion design dai. Sannan muna koya computer da web design da networking da sauran irin wannan segments na computers. Sannan muna koya knitting, muna ɗaukar mutane mu haɗa su da masu wanda suka musu aikin walda ko aikin plumber ko aikin kafinta. Waɗannan su muka fara da su. Da muka fara, yaro 150 muka fara da shi, muka zo muka koma 300 da wajen 20 ko 30 ne. To, wanda muka yi na ƙarshe yaro 620 muka yi mawa. A shekarar ta gabata 2020, shi ma mun shirya za mu yaro 580, har an yi recruitment, an yi komai da kuma, sai ga COVID ta zo ta tsaida da abin, ba mu ci gaba ba. To, amma bana wanda muka fara yau Asabar 22 ga wata na wannan May din da 2021, to mutum yaro 158 ne za mu fara koya masana'o'i guda uku. Akwai tailoring da fashion design, akwai computer da accessories na computer da attachments na computer, sannan akwai knitting da sauran irin waɗannan abubuwan. To, bambancin abu biyu ne. Na farko dai, mu duk abin da muke kyauta ne. Duk yadda za mu yi mu koya ma yaro ya samu ilimin nan na koyon sana'a ko kuma ilimi, kowane irin ilimi ne, kyauta. Sannan na biyu, mukan yi ƙoƙarin mu cusa ma yaro wani abu da muke ce ma entrepreneurship, watan yadda in ka fara kasuwanci za ka ɗore da yin kasuwancin, ya ake tanaji, ya ake kaza kaza, ya kake haɗa kasuwancinka, ya za ka yi amfani da kafafen sadarwar zamani ka iya haɓaka sana'o'inka da kasuwancinka da sauransu. To, wannan ina ganin yana ɗaya da su wannan guda abubuwa guda biyu suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke koya ma yaran nan waɗanda suka sha bamban da abubuwan da ake samu a wasu wurare daban-daban. To, a ɓangaren koya sana'o kenan.